Jima'i. Barka da zuwa Hausa Online. A yau sabon darasinmu shine yadda zaki mallake mijinki ta hanyar jima'i. Don haka idan kun san ba ku yi subscribe ba, muna roƙonku ku danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Mallake mijinki ta hanyar jima'i. In kin ga namiji yana kallon ƙirjinki ko leƙen ɗuwawunki, to hankoransa shine ramin gindinki. Nan yake so ya samu ya keta don ya sha daɗin mara. In kin yi aure kin shiga ɗakin mijinki, to kunya ya ƙare. Ki cire kunya ki more mijinki kafin wata ta shigo ta ƙwace miki miji a waje don kawai kina jin kunya. In mijinki zai zara zariyar wandonsa, ya tuɓe wandonsa, ya danne ki, ya danna miki bura, ya sha daɗin mararki, to ke sai ki ce kina jin kunya. Yana cakumo ki, ki zare masa zariyarsa, ki dafa ƙirjinsa, janye masa wandonsa, fisge masa riga, sai ki tunkuɗa shi kan gado, ki janye masa wando, jawo masa wutsiyarsa a waje, riƙe kan kaciyarsa, ki sa shi a bakinki, ki haɗe 'ya'yan golayensa, ki tsotse su da kyau, dafa masa gashin ƙirjinsa, ki sosa masa kunnensa. A haka zai dinga zubar da mani, zai ga babu wata in ba ke ba, saboda zai ji daɗin ki sosai. Don haka mata sai a kula. Ki san yadda za ki dinga sarrafa mijinki ta hanyar jima'i. Sannan ku ci gaba da bibiyan wannan tasha domin sanin sababbin hanyoyin sirrin jima'i. Domin wannan tasha za ta dinga kawo muku sababbi haɗaɗɗun hanyoyi na sirrikan jima'i a koda yaushe. Sai ku ci gaba da ziyartar wannan tasha. Sannan kuma muna roƙonku ku danna mana subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Sannan ku yi mana sharing zuwa sauran group group, especially ma WhatsApp da Facebook. Don haka ga duk mai son mu sa shi a group namu na WhatsApp, sai ku yi comment da numban ku na WhatsApp. Mu kuma za mu sa ku a wannan group ɗin idan mun samu dama. Naku a koda yaushe Hausa Online.